Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 58. Hindu murmushin yaƙe ta yi tana, "Hakan ma ya yi, ai ki yi waje da ita don sam baki dace da zama da kishiya ba." Nimra ta ce, "Yauwa Hindu, ke ce kika ba wani namba ta?" Hindu ta ce, "Eh, ni ce, Anas ɗin nan ne in gaya miki ya sako ni a gaba akan dole sai na bashi nambar ki, har kwanciya wai yayi a asibiti akan kin ƙi fa. Wallahi yana matuƙar son ki, da yadda yake son ki haka Jamil ke son ki, wallahi da kin dace a rayuwarki." Nimra ta ce, "Ta ya za ki bashi namba ta wai bayan kin san ina da aure? Haba mana Hindu, ko mutuwa yake akan suna ai bai dace ki bashi namba ta ba." Hindu ta ce, "Tom, ki yi blocking ɗinsa kawai, ni dai damuna ya ringa yi shi ya sa na bashi." Nimra ta ce, "Ai kuwa zan yi blocking ɗinsa, na san don ba zan iya ba." Hindu ba ta ƙara cewa komai ba don idan ta yi magana Nimra za ta iya ɗago ta. Wajen ƙarfe 4 suka bar gidan, inda Nimra ta sauke Hindu a hanya, ita kuma ta wuce gidansu don Jamil ta kira a waya akan za ta je gidansu kwana ma za ta yi tunda yau ba ita ce da girki ba. Don idan ta ce za ta zo kwana ita kaɗai, tunani ba zai bar ta ta yi baccin ba. Jamil to kawai ya ce mata, inda Nimra ta wuce gidansu. Ta riga da ta san halin Mami, shi yasa bata damu da maganganun da take jefa mata ba akan abin da Jamil ya mata. Sai girki take taya Amal akan saurayinta zai zo anjima, sai labarta mata irin hidimar da yake yi wa Amal take. Ta nuna mata wasu lesuka biyu masu kyau da atamfa akan shi ne ya kawo mata. Duk da Amal ba ta son wani ba ta son shi, Mami ta dage sai ta aure shi. Nimra da ido kawai ta ringa bin su, don idan dai Mami ce, idan saurayin Amal ɗin ya daina hidimar, tsanar shi za ta yi. Wajen ƙarfe 7 saurayin Amal ɗin ya ƙaraso gidan. Ɗaki ta yi shigewarta don Amal ta ce zai shigo ya gaida Mami. Mintuna a tsakani sai ga Amal ta shigo tana, "Anty Nimra, wai ki fito zai gaishe ki." "Don Allah ki bar ni, ki ce bacci nake." "Kai anty, na fa ce masa yayata tana gida, don Allah ki zo." Nimra miƙewa ta yi ba don ranta na so ba, ta zura hijabi ta fito. Ko da ta fito ƙamshin turarensa ne kawai ya cika falon. Ya yi ƙasa da kansa, Nimra tana zama ya ɗago da kansa. Nimra ta zaro ido da ta ga Ahmad a zaune, mijin Hindu. Ahmad ido ya zuba wa Nimra yana ƙoƙarin tuna ma inda ya santa don tabbas ya san fuskarta. Nimra da ta kasa rufe bakinta saboda mamakin ganin Ahmad a gidansu ta ƙara cewa, "Ahmad, kai ne saurayin Amal ɗin?" Ahmad da ya fara tuno inda ya santa ya yi saurin gyaɗa kansa yana, "Eh, ni ne saurayinta." Amal ta ce, "Wai anty kin san shi ne?" Nimra kasa magana ta yi, Ahmad kuwa take ya ji fargaba ya ɗan shige shi don idan har ba mantawa ya yi ba Nimra tana yawan son ta ga ta hana shi rawar gaban hantsi. Ita ce ta fara zuwa ta tona masa asiri a wajen Nana. Duk da wannan karon Allah ya rufa mai asiri bai ɓoye wa Amal yana da aure ba. Don haɗuwarsa da Amal ya sa ya ji ashe wasan yara yake da ya ce yana son Nana. A yanzu da ya haɗu da Amal gani yake komai za a iya yi ba zai iya rabuwa da ita ba. Idan ba mantawa ya yi ba Nimra ita ce ƙawar Hindu, shi ya sa take taya ta kishi da ta gan shi da Nana. Hindu dai ta zame masa bala'i, wacce ya kamu da so kuma a yanzu ƙanwar Nimra ce. Shi kuwa a kan Amal a yanzu zai iya sakinta sai dai duk abin da zai faru ya faru. Don da fari Amal ƙin saurararsa ta yi, inda hakan da ya gani ya sa ya fara amfani da kuɗi wajen yi mata hidima. Ya san rabin 'yan mata ta inda ake siye su kenan. Sai Allah ya sa Amal ɗin ta fara kula shi, kuɗi sosai yake kashewa Amal don a yanzu ba laifi harkoki sun buɗe masa sosai. Ba iya Amal ba har da 'yan gidansu, ciki kuwa har da mahaifiyarta Da ya ringa gwangwajewa da manyan kyauta, kuma ba a faɗa masa ba idan har ya ci gaba da kyautata musu za su iya ba shi auren Amal ɗin. A yanzu haka yana nan ya kusa ƙarasa ƙaton gidan da yake ginawa, nan yake burin ajiye Amal, Hindu ita kuma ta je can ta ƙarata ta biya kuɗin haya, idan ta gaji don kanta ta ce ya sawwaƙe mata. Nimra mamaki ne ya hana ta motsawa, don idan har ba mantawa ta yi ba kamar Amal ta kwana biyu da sabon saurayinta da take yawan ɗan bata labarin shi. Kenan Hindu ƙarya take yawan yi mata akan Ahmad bai isa kallon wata mace ba, tunda Nana ta masa asiri ya karye. Amal ta ce, "Wai anti kin san shi ne kin yi shiru?" Nimra ta ce, "Oh, na san shi Amal, sannu da zuwa Ahmad." Nimra ta tsinci kanta da cewa don a yanzu ba za ta iya masa maganar mai yake nema a wajen Amal ba. Abubuwa da yawa sun ɗaure mata kai, ta rasa ma tunanin da ya kamata ta yi. Amal ta ce, "Yawwa antinmu." Ahmad ya ce, "Yawwa antinmu." Nimra miƙewa ta yi, Ahmad ya yi saurin sa hannunsa a aljihu ya ciro kuɗi ya ba wa Amal yana, "Ki ba wa antin tamu, ba yawa." Nimra tana jinsa ta shige ɗaki don kanta ya ɗau zafi da tunani. Amal kuwa hannu ta sa ta karɓa, don ko Mami da ya gaishe ta sai da ya ba ta kuɗi ta bi ta ɗaki ta kai mata. Amal da saurinta ta bi bayan Nimra. Tana shiga ɗakin ta ganta a tsakiyar ɗakin tana safa da marwa. Amal ta ce, "Anti Nimra, wai don Allah ina kika san shi? Na ga kin kira sunansa." Nimra ta ce, "Amal, je ki sallame shi ki dawo, akwai magana da yawa a bakina." Amal ta ce, "Wai to ki faɗa min mana, ai ni yadda kike yi wallahi ba zan nutsu wajen hira da shi ba." Nimra ta ce, "Kash Amal, ba fa wani abu ba ne ba da za ki ɗaga hankalinki, je ki ki dawo, kar ki bar shi yana ta jiran ki." Amal ta ce, "Tom, gashi ya ce na baki." Amal ta miƙa mata kuɗin da ta ƙirga 5,000, 10,000 kuma ya ba wa Mami. "Wai Amal, haka kike yi idan an baki abu baki ɗan cewa a bar shi, duk son kuɗi ya rufe miki ido? Idan baki so sai na riƙe, ta ya zan ce ya bar shi? Tabɗijam, ai kuɗi abin so ne." Nimra ta ce, "A'a, ba ni, ina so, yi sauri ki sallame shi ki zo na miki tambayoyi." Amal miƙa mata kuɗin ta yi ta fice waje. Nimra kuwa ta zauna a kan gado, har lokacin ba ta daina mamakin ganin Ahmad a gidansu ba. Ta san dai idan Nana asiri ta yi wa Ahmad ya kula ta, to Amal fa, ita ma asirin ta masa kenan? Anya kuwa Hindu duk tsawon lokacin nan da ta ke cika baki akan Ahmad bai isa kallon wata mace ba ta san halin Ahmad ɗin kuwa? Ko dai Hindu ƙarya take mata duk tsawon lokacin nan akan Ahmad baya iya kula wata? Anya Hindu ba ƙarya take yawan yi mata ba akan Ahmad? Amma idan ƙarya take mata, ta ya Ahmad zai na kiranta da yawan tura mata message da Hindu ke yawan nuna mata a waya? Hindu ta nuna mata abubuwa da yawa da ya sa ta yadda Ahmad na bala'in son ta a kula Nana da ya yi, ƙila asirce shi ta yi. Amma ganinsa kuma da ta yi a gidansu ya kuma ɗaure mata kai, ya jefa ta a cikin waswasi, don ta san Amal dai ba asiri ta yi wa Ahmad ba, tunda ita dai ta san saurayin Amal yana waje shi take so. Duk wanda take kulawa don kuɗinsu take kula su, balle ta ce son shi take shi ya sa ta masa asiri. Asirin ma da ta san ba ta san hanyarsa ba, tunda ko Mami ba ta san hanyar wajen da ake asiri ba. Anya ba fuska biyu ne da Ahmad ba, munafurtar Hindu yake yana soyayyarsa a waje, ita kuma ta yadda da shi akan ba zai iya kula wata ba. Juyi kawai Nimra take tana tunani iri-iri. Maganganun mahaifiyar Hindu na ɓoye-ɓoyen da Hindu ke yi ba ta so a zo gidanta ne ya faɗo mata a rai. Har ga Allah duk da Hindu ta faɗa mata dalilin da ya sa ta ce su haɗu a gidansu, ba ta ji ta gamsu ba, don tana zargin akwai ɓoye-ɓoyen da Hindu ke mata.
Da ba ta so ta sani, idan ba haka ba ai ba iya yau ta fara cewa za ta je gidan ba take ce mata ba ta nan. Sai dai ta fara bincikar Amal za ta gano wani abu. Haka ta kwanta tana jiran shigowar Amal. Amal kuwa kallon Ahmad take, ya ƙure ta da ido, ya ma kasa shan lemon da ke gabansa. Ita kanta ta san yana mugun santa, tana da samari amma Ahmad ya riƙe mata wuta har tausayin shi take ji. Don ita Ali take so, saurayinta da yake waje. Mahaifinsa mai kuɗi ne, masters ɗinsa yake yi a waje, next year zai gama ya dawo su yi aure. Wai wannan kallon fa? Amal ta ce. Murmushi Ahmad ya saki yana, Amal, kin san yadda nake son ki kuwa? Wallahi baki ba zai iya fasalta irin son da nake miki ba, don Allah ki bani dama na turo manyana. Amal ta ce, "Ni fa na faɗa ma ban son auren mai mata." Amal ta ce tare da latsa wayarta ta fara recording ɗin maganganunsu don ba ta san mai Nimra ta sani a kan shi ba. Amal, ni ban san matata ba son matata nake ba, wallahi ƙaddara ya sa ni aurenta da rabon yara, idan har kuma kishiyar ce baki so ki zauna da ita, wallahi tallahi zan iya sakinta. Ni ba son ta nake ba, don mahaifiyata nake zaune da ita. Kawai sai ka hau sakin matarka a kaina? Ku fa maza akwai daɗin baki, idan kuna son mace ba abin da ba za ku iya ba don ku aure ta. A iya sani na ban taɓa jin inda aka yi wa namiji auren dole ba, mace ake wa auren dole. Rantse-rantse Ahmad ya hau yi mata akan shi dole ya sa ya auri Hindu. A haka suka ci gaba da hirar, wajen 9 ta ce mishi ya tafi akwai aikin da za ta yi a ciki. Ahmad sam ba a son ransa ba ya miƙe ta raka shi wajen motarsa, yana magiyar ta bar shi ya turo to kawai ta ringa ce masa, don ta san ita kam ba aurensa za ta yi ba. Ko da ya zo tafiyar ita ma sai da ya ba ta 10,000, da saurinta ta koma ciki don ta matsu ta ji mai Nimra ta sani akan Ahmad ɗin. Shigowarta ya sa Nimra miƙewa zaune. Amal ta zauna a gefenta tana, kin san yadda na matsi ya tafi kuwa? Ki faɗa min inda kika san shi. Ke mijin ƙawata ne fa Ahmad ɗin, kin san mamakin da nake kuwa? Wai dama shi ne wanda Mami ta ce yana miki ɓarin kuɗi? Amal ta ce, kai Anty Nimra, wallahi ni na ɗauka wani mugun abun kika sani a kan shi, ashe mijin ƙawarki ne ma, to ai dama yana da mata bai ɓoye min ba. Nimra ta ƙara da cewa, ke mijin Hindu ne fa wadda yake bala'in santa, kin san har raina san da Jamil yake min nake, har raina san da Jamil yake min nake, wallahi har yanzu ban daina mamaki ba, don yadda yake son Hindu ban taɓa tunanin zai iya kula wata mace ba. Amal ta ce, tab, to na rantse da Allah cewa yake min baya son ta, auren dole aka mishi. Kai amma na ji daɗi da ma na yi recording ɗin hirarmu, da yanzu ƙila kin ce ƙarya nake yi. Amal ta nemo recording ɗin ta kunna wa Nimra da ta karɓi wayar da sauri ta hau jin maganar da yake wa Amal. Salati kawai ta ringa zabgawa har sai da ta gama ji. Amal ta karɓe wayarta tana, to kin dai ji da kunnenki ko? Amal, wallahi na tsorata da Ahmad. Kambu, ke ki ji munafiki, ke kin ga irin text ɗin da yawa da yake yi mata kuwa? Ke kin ga yadda yake gwada mata so kuwa? Ashe wannan Ahmad ɗin munafiki ne algungumi. Amal, turo min recording ɗin nan don Allah na tura wa Hindu ta gane namiji ba abin yadda ba ne ba. Ta gama sakin jiki akan yana son ta, ashe ƙarya yake saboda sharri, wai auren dole aka mishi da ita ma. Amal ta ce, tab, ba zan tura miki ba wallahi, haka kawai ki sa ya daina kashe min kuɗi, ki bar ni na gama yagar rabona ni kam. Ai wallahi rabuwa ma za ki yi da shi, munafiki ne yo.
Yo ko ba munafiki ba ne ba ma me zaki